Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 22 ga Agustan 2010 aka kama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abubakar Rabo Abdulkarim, da yarinya a cikin motarsa. Da misalin ƙarfe 10 na dare ne 'yan sanda suka ga wata mota a gefen titin Maiduguri Road daidai Rukayya House. A cikin motar suka hango wani babban mutum da ƙaramar yarinya, wadda suka tunkari wurin domin binciken me ke faruwa, sai mai mota ya sa giya ya ranta a nakare. 'Yan sanda suka tada jiniya, amma ya ƙi tsayawa, su kuma suka ce da wa Allah ya haɗa mu ba da kai ba. Mai mota ya manne ta titin Hotoro, sannan ya yanka cikin unguwa uku. Yana cikin gudun ne ya kaɗe wani mutum a unguwa uku shago tara. 'Yan acaɓa da ke kan hanyar sai suka rufa masa baya, sai da suka kai filin kashu suka cin masa. A nan ne suka fara lallasa shi tare da ragargazar motarsa, amma da 'yan sandan suka iso sai suka ƙwace shi tare da yarinya zuwa caji ofis na Hotoro. A caji ofis sai ya bayyana musu cewa shi ne fa Malam Rabo, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, kuma yarinya 'yarsa ce, domin ko 'yar yayansa ce da ya rasu. Ko da aka tambaye shi dalilin gudunsa, sai ya ce ya yi tsammanin 'yan fim ne suke neman hallaka shi, da haka 'yan sanda suka ba da belinsa. Sai dai bayan da 'yan sanda suka tafi da shi, 'yan acaɓan nan da suka biyo shi sun bincika motarsa. A nan ne suka ce sun ga fan ɗin yarinyar da suke tare a yashe a kan kujera. Gari na wayewa sai Rabo ya miƙa zuwa ƙasa mai tsarki domin ibadar umara. A nan ne 'yan jarida suka tuntuɓe shi ta wayar tarho, ya shaida musu cewa ya shirya buɗe baki ne a gidansa, kuma da yake aikin ya yi wa iyalinsa yawa, shi ne ya ɗauko 'yan uwansa suka taya su. Bayan an kammala ne ya ɗauki yarinyar zai mayar da ita gidansu, sai ya ga motar 'yan sanda ta tunkaro su. Da yake cikin dare ne bai gane 'yan sanda ne ba, shi yasa ya firgita domin yana tsoron ko 'yan fim ne suka zo hallaka shi. Ya kuma ce labarin cire wandon yarinya sharri ne da maƙiyansa suka shirya masa, har ma ya ce ya san waɗanda suka kwashe makonni 3 suna tattaunawa a wani gida da ke Shagari Kwatas domin ganin bayansa. Sai dai a ƙoƙarinsa na kare Rabo, kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Barista Haruna Isa Dederi ya yi baki biyu. A cewarsa kwata-kwata ba a ma kama Rabo da wata yarinya ba. Dederi ya shaida 'yan jarida cewa Rabo na tafiya ne da matarsa da ɗiyarsa a mota, sai cikinsa ya ɓaci. Shi ne fa ya tsaya a gefen hanya saboda larurar gudawa. Ko da aka ce da kwamishina in haka ne, me yasa Rabo arcewa da 'yan sanda suka zo? Sai ya kada baki ya ce, ai motar gida suka je da ita ba ta aiki ba. Kuma shi Rabo yana da masaniyar 'yan fim na neman sa ruwa a jallo domin su kashe shi. Shi dai Malam Abubakar Rabo Abdulkarim an fara saninsa ne a matsayin ɗan kishin Islama. Bayan da gwamnan Zamfara Ahmed Sani Yarima ya ƙaddamar da shari'a, yana daga cikin masu rajin jihar Kano ma ta bi sahu. Bayan da gwamnan Kano Rabi'u Kwankwaso ya ƙaddamar da shari'ar kuma, yana cikin waɗanda suka raina ƙoƙarin gwamnatin wurin gudanar da shari'a. Shi ne ma ya zama sakataren kwamiti mai zaman kansa na aiwatar da shari'a a jihar Kano. Bayan da Ibrahim Shekarau ya zama gwamnan Kano, sai ya naɗa Abubakar Rabo a matsayin mataimakin shugaban hukumar Hisba. Yana wannan muƙamin ne aka samu badakalar Hiyana a watan Agustan 2007. Wani bidiyo ne mai minti 8 da aka ɗauka a wayar salula ya ɓulla. A cikinsa an ga tauraruwar fina-finan Hausa Maryam Hiyana tana lalata da saurayinta Usman Bobo ɗan canji a Legas. Wannan bidiyo ya yamutsa hazo ƙwarai a jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Dama can mafi yawan jama'a na ganin 'yan fim na keta alfarmar addini da al'ada wurin gudanar da harkokinsu. Wannan ce ta sa gwamna Shekarau ya sallami shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, inda ya maye gurbinsa da Abubakar Rabo. Shi kuma yana hawa wannan mukamin ya bayyana ƙudurinsa na sauya akalar harkar baki ɗaya zuwa umarni da kyakkyawan aiki tare da hani da mummuna bisa tafarkin Islama. Don haka ya dakatar da harkar fim a Kano, ya sanya tsauraran dokoki kafin samun izinin yin fim, ya kuma shirya bikin ƙona fina-finai da littattafan Hausa waɗanda suka saɓa dokokinsa. Wannan ta sa 'yan fim da yawa hijira daga Kano zuwa Kaduna da sauran garuruwa.
Waɗanda suka karya dokar Rabo kuma sun sha ɗauri. Har waɗanda suke yin fim da waƙa da marubutan littattafan Hausa a duk inda suke a faɗin duniya, sai da Rabo ya yi ƙoƙarin tursasa su su koma kan tafarkin da ya yi imanin shi ne daidai. Wannan ya ja masa baƙin jini da tsangwama a wurin 'yan fim da masoyansu. Ko da yake al'umma da dama sun mara masa baya, bisa fahimtar cewa jihadi yake yi na tabbatar da addini. To a rana irin ta yau ne kuma, wato 22 ga Agustan 2010, aka same shi da wannan lamari mai rikitarwa. Biyo bayan wannan rikicin ne ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta MOPPAN ta nemi gwamnatin Kano ta binciki wannan zargi. Har ma ta ce ‘ya'yanta ba za su ci gaba da kai fina-finansu hukumar tace fina-finai ba har sai bayan an binciki shugaban. Haka dai aka ci gaba da turka-turka tsakanin gwamnatin jihar Kano da 'yan fim har zuwa ƙarshen gwamnatin ta Malam Ibrahim Shekarau a watan Mayun 2011. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi